Night. Borno State Government to collaborate National Agricultural Land Development Authority to key into all federal government agricultural programs. High-powered Committee on Resettlement of Baga Town inspects ongoing construction work in the area and adjoining communities. Plus, more than 1,000 2020 batch A Corps members deployed to Borno pass out. Good evening. This is NTA Maiduguri News reaching you live from our studios for today, Thursday, 18th February 2021, which is also the 6th of Rajab, 1442 after Hijrah. I'm Yagum Subukar. The recently revived Borno plastic industry has been named official manufacturer of millions of sacks for the packaging of rice being cultivated under a national food program being undertaken by the National Agricultural Land Development Authority, NALDA. Executive Secretary Prince Paul Ikonne announced this when Governor Babagana Umar Zulum visited the authority's headquarters in Abuja. Maimuna Garba reports.
Executive Secretary NALDA Prince Paul said the organization had placed an order of 2 million sacks, stressing that it is going to be a continuous process as NALDA is committed to working with the Borno State government. The Executive Secretary recalled when he led top officials of NALDA to an inspection tour of production facilities at Borno Plastic Industry, BOPLAS, in January this year, decided to place an order of 2 million pieces of 50 kg sacks from the plastic industry. He further explained that NALDA's choice of Borno was not because of the state's peculiar challenges, but particularly due to Governor Zulum's commitment to agricultural development. Prince Paul disclosed that Borno will be a takeoff point for NALDA's Grow Your Food program, where Nigerians will be encouraged to grow what they will eat, adding that the state was equally chosen for the flag-off of a program on soil doctors and agricultural extension workers that will hold on 1st of March this year. Governor Zulum informed the NALDA boards of his administration's commitment to food production, stressing that Borno State government will collaborate with NALDA to key into all federal government agricultural programs. The governor assured to pay all counterpart funds to NALDA. In Maiduguri, Maimuna Garba, NTA News.
I'm back here in Maiduguri. Minister for Humanitarian Affairs and Social Development Sadiya Umar Farouk has urged stakeholders of the federal government social investment program to ensure accountability and transparency in the project. The minister stated this in a message through a representative at a one-day training of independent monitors of the Integrated Social Investment Program held at Ramat Polytechnic. Umar Yakubu Kirawa reports.
The federal government's social investment program is a people-oriented development project initiated by the present administration of President Muhammadu Buhari with the sole aim of empowering unemployed citizens of the country. Speaking during a capacity-building training for independent monitors of the program, Minister for Humanitarian Affairs and Social Development Sadiya Umar Farouk, represented by Hawa Gazama, said the training is part of the ministry's responsibility to ensure effective and efficient service delivery.
The ministry will ensure you continue to receive regular trainings and guidance for effective monitoring within the communities you are assigned.
While enjoining participants to exhibit high sense of respect and accountability, the minister said the program is targeting about 35,000 beneficiaries in the country. State Director, National Orientation Agency, Shatima Jafar Imam, stressed the importance of the training in identifying unwanted candidates, urging the independent monitors to be just and fair in discharging their duties. State focal person of the program, Hadiza Waziri, represented by Special Assistant to Governor Zulum on Social Investment, Habu Kalli Yajua, appreciated the ministry for organizing the training, describing it as an eye-opener. In Maiduguri, Umaru Yakubu Kirawa, NTA News.
High-powered Committee on Resettlement of Baga Town has directed the construction of 320 houses, school and other basic social amenities in Mairari village of Guzamala local government, among other preparations ahead of dignified resettlement of the area and its environs. The committee chairman, who is also Borno State Attorney General, Barrister Kaka Shehu Lawan, and other committee members were at Mairari, Cross Kawa, Baga and Monguno towns on a working visit to the area. Jedwajan Jasni completes the report.
It could be recalled that Governor Babagana Umar Zulum directed the commencement of resettlement process of liberated communities across the state Where various high-powered committees were set up to merge words with action. Among them is the high-powered resettlement committee for Baga Town, headed by the State Attorney General, Barrister Kaka Shehu Lawan, among other members, while touring Mairari, Mile 90, Cross Kawa and Baga Town. Barrister Kaka Shehu Lawan said in addition to the construction of houses and school in Mairari, 4 water facilities, hospital, a new district health palace will be put in place, as well as proper rural electrification of the area, among others. Barrister Kaka Shehu Lawan, in company of Commissioner for Local Government and Emirate Affairs, Sugunmai Mele, Chairman of Guzamala Local Government, Umar Kyari, and that of Kukawa Local Government, Bukar Aji, had met with military officials at Monguno Town, Cross Kawa of Kukawa, and Baga Town to inspect the ongoing clearance of shrubs, camel thorns, and flashpoints, as well as evacuation, which will enable the people of Monguno and Baga to resume farming and fishing activities, as well as installation of mobile network services for communication.
The people of this community are pastoralists as well as fishermen, in addition to agricultural activities. These plans are underway to ensure that these things are commenced with immediate effect.
In all the places visited, the military assured to intensify efforts to pave way for timely resettlement and resumption of livelihood activities in the various areas. In Maiduguri, Jadwa John Jesney, NTA News.
Similarly, preparatory to resettlement of displaced persons of Mairari community in Guzamala local government area, Borno State Resettlement Committee has visited the area. Members of the Resettlement Committee, accompanied by the chairman of Guzamala, Umar Ali, Secretary of the Council, Usman Lawan, and Head of Works, Almami Grema, inspected construction work in the town. Dennis Kefas Dibal reports.
It could be recalled that people of Guzamala were displaced due to insurgency 8 years ago. Hence, the present administration of Governor Babagana Umara Zulum intensified efforts to resettle all IDPs to their ancestral homes willingly in a dignified manner to enable them face their normal lives. The committee went round Mairari town for assessment and directed the reconstruction of destroyed structures so as to return the displaced persons. Commissioner for Local Government and Emirate Affairs Alhaji Sugume Mele said the state government is determined to restore the lost glory of Borno as home of peace, saying already list of those willing to return have been compiled. He assured of government's commitment to charter the basic needs of the people and prayed for lasting peace to prevail in the state. Commissioner for Justice Barrister Kaka Shehu Lawan said Governor Babagana Umara Zulum is passionate to resettle displaced persons back home and urged Guzamala community to continue supporting policies and programs of the present administration. Chairman of Guzamala Local Government Alhaji Umar Ali appreciated Governor Babagana Umara Zulum for his concern to plight of the people and assured of the council's readiness to provide basic needs of the people. Alhaji Umar Ali lauded the state government for constituting a committee to inspect places to be renovated with a view to return the people back. Secretary of the council, Usman Lawan, commended the governor and implored the people to rally round the government for more dividends of democracy. In Maiduguri, Dennis Kefas Dibal, NTA News.
And in other news, Chairman Maiduguri Metropolitan Council Ali Umar Bolori has appealed to petroleum marketers not to hoard the product, instead ensure filling stations with the commodity sell at government's approved pump price. Ali Umar Bolori said the council is ready to deal decisively with any marketer found wanting, as such acts only results in putting the people to untold hardship. Borno State Coordinator, National Youth Service Corps, Nura Umar, has reiterated the scheme's determination to ensure utmost safety and security of corps members deployed to the state, noting that rumors of insecurity in the region are exaggerated. Nura Umar was speaking at the passing out and issuance of certificate to outgoing corps members at the Federal Secretariat, Maiduguri. Jedwa Jasni reports.
These are among the 1,181 outgoing corps members deployed to Borno for their one-year mandatory service to their fatherland. The ceremonial passing out and issuance of certificate of completion incorporated a few of them as regards observance of COVID-19 protocols, while commending the outgoing corps members for exhibiting good morals and discipline in their various places of primary assignments. State Coordinator Nura Umar enjoined them to be good ambassadors of the scheme.
We sensitize them right from the orientation camps on the need to carry out diligently community development service, both in group and also as individuals. We are happy they did very, very well in that.
Nura Umar also appreciated the Borno State Governor for the security and safety, among other numerous supports accorded the scheme. He added that the active participation of the scheme in the fight against spread of COVID-19 has been felt within and outside the scheme. Chairman Governing Board of the NYSC, Danjuma Ali, lauded the outgoing corps members for the impact they have made across various sectors of the state, urging them to channel the same energy for the purpose of nation building. In Maiduguri, Jadua John Jesney, NTA News.
Commissioner for Reconstruction, Rehabilitation and Resettlement has inspected ongoing projects in Gubio Township. Abdu Garba Zakari reports.
Projects inspected by the commissioner include township shops, local education authority office and the police station that were burnt during an attack by Boko Haram insurgents. While inspecting the various projects, the commissioner appreciated the level of work, assuring that necessary materials will be supplied to ensure quality of work. The township shops are currently at roofing stage, while LEA office and the police station are nearing completion. The commissioner said very soon the projects will be completed, stressing that Borno State government is poised to reconstruct all structures destroyed by insurgents. In Maiduguri, Abdul Garba Zakari, NTA News.
And on a sad note, the death has occurred in Maiduguri of Waziri Bukar, a retired education officer, Bama Local Government Education Authority, and has since been buried according to Islamic rite. Third day prayer for the repose of his soul comes up on Saturday, 20th February, at his residence opposite New Prison, Maiduguri, by 7 o'clock in the morning. And that has been the news tonight. Thanks for your time. Good evening.
Gomnati kǝre Borno da cidaram doye nyama bare kambate da kǝla kǝlza lamara nyama bare ya ngalauzain. Komiti doye martawa kirtiro sǝkǝna ma jamara ma kalaktaidǝ bula doye Baga da diriza sorna cida doye tǝdin ma dǝ ngaworu da kalaktaro. Kuru adema alaman na tadir amma doye lardǝro abutsen ma NYSC lan notǝna du falle de ma to du indin pindin ma adǝ ba cidanza tamozana. Assalamu alaikum, harami sonda dubdondo uso tusuro kurunda kanadi. Pato television NTA Yerwa pato lawar nui na karau. Kawu kintawe arakǝ kintawu doye Rajab sa 1442 ngawo hijira kwa barayin. Hawar karatuma Baba Kaka Kyari. Karinga adǝmaro cidaram doye roba so abakcin ma sha bopulasen notǝna ma adǝ sandiye awudoye nganza zana tadir doye shinkafa alaman na buwu miliyan 1 de ya bakta suro kǝlya den baditin. Adǝma adǝ cidaram doye lamara nyama bare ya kambatiye ma lardi ma dǝ NDLEA dǝ kazadalanza lamara shada lezǝna Prince Paul Ikonne dǝ nada dirizǝna lan bayan gono. Sa doye gwamna Bana Umara Zulum sha office nzǝlan dalzǝna lan mai lalan bula Abujan bayan gono. Maimuna Garba andero sulinanin shi kazadala lamara ada lezǝna ma Prince Paul de bayan jilan alamana tadir shinkafa da shi karabka au cidaram adǝma ade miliyan 2 de kirtiro sokku bakseno nabtǝ kirmai adǝma duro sandiye bana sadu komitiya kirtiro sokku sandiya gwamnati kǝre Borno da indi katenzalan taida za awadǝma da itagatsain nono. Tamshi de muran taktin no wollono ma sandiye mai laro isa nada dirizanaye shi kintawu doye January Allah din sandiye tadir shinkafa doye nangamzǝ kg 50 ade dia baksen nono. Kure da jiro kazadala de taida zǝ she num askaran za fulezǝna kamillo adǝma da sadiya lardǝ Nigeria yan lamara mashuwal kumbuye da baro tidin nono. Gwamna Umara Zulum sandiro bayan jila din gwamnatin zǝ shada ngawo kinta na shirma da kǝla kǝlza sandiye kata pado apostle doye gwamnati ma duro tamu lamara doye nyama bare da kambam adǝma kindo duro da ade chedo kuru gwamnati de ala sidiya tawurin za ci sandiye lamar shadma da sadin duro shoma ba wono. Minista doye bana kanjimare ma da jamara masor bana tidin ma sadiya Umar Faruk Rashidi ya soda bozana sande lamara do cida sadin ma da cida do ngaw kǝnta sadǝ lamara konkome da suro kǝre ladin ita kamba zaro. Cidaram sha adǝma ade san ma samno allame kawu palle dawarzu suro maranta zundo a mundo aye ramate dilan gǝtina bayan gono. Umar Yakubu Kirawa andero hawar da sun ladin gwamnati lardi Nigeria de lamara sha adǝma da kǝla kǝlzǝ cida da kambazu kuru gwamnati do suro nda yana made Muhammadu Buhari shima lamar sha adǝma da kukunzu sutulu lamara do awun ganza zana de cida do cida ba ma duro suro lardi cida so kindo sama so ambezai wono. Na lan sha wakil zina Sadiya Umar Farouq da Hawa Gadzama bayan ji ladin sandiro ilmu ada kindo da apima ya cida anza do sadin ma da kamil wadin fasal la gom letin mar adma da kajo wono. Sandi ilmu ada sondana da bozana sandi alama na 309,000 de nganza za lardi Nigeria dilan cida sha adma da sondana wonde musko dunoro piza nafsa sadu wono. Kazadala lamara na de Hadiza Waziri kuna lan bana ma gwamnati tanosi Habu Kale ya jiwa sha wakil zina askaran za tanoso pule zina adma da kindo taya maro bana sai da zu sidin nono. Komiti do martawa kirtiro sukra jamara masoda ngawarnza hayaro kalakte sande bula Bagada leza dalza wuzana e kuru Guzamala buladiya de Mairariya samma solan. Pato 320 de kirtiro sukra jamara ma tajirwa damzana mada ngawarnza hayaro kalaksen. Kazadala komiti de Barista Kaka Shehu Lawal, commissioner do lamara sharai, shima kazadala bula do Mairariya cross kawa bula Monguna Baga sama leza dalza sorna. Jedo ajen jesena dero awurda suna gwamna Bana Umara Zulum shima amari sha adma ada sidi sande lamar adma da leza soro wono. Komiti de na lan lezina ladin Barista Kaka Shehu Lawan ne adma ada apima rokon zalan commissioner do jamara masoda panza banata kalakta commissioner do lamara inje ya maire ya samma so ambeze. Askara lar Nigeria dariya kuru sandi do civil defense da samma so rokon kunteno leza mil 4 mil 90 da cross kawa Baga samma so wuzana e adma da apima gadero litari so awado e sandana kun bari ne samma so atidin nono. Kazadala huma na Guzamalai Umar Kyari kuru Bagai da Bukar Ajiya samma so taida za askaran za pule zana kuru ala sidiya loktu banna baro jama so da kalaksan awa kun bari ne so lamara waya mana so samma so na lan katin duro shawma bawono. Kwaya ina am do kalakta lan dawari do jamara ma huma na Guzamala da gwamnati kire da kalakta commissioner to lamara na sha da kirtiro ikim jama so da kirtin za haya kalakta ya samma so bula Guzamala da dirizana. Kazadala huma na Guzamala Umar Aliya kuru tamshi huma na de Usman Lawanna kuru cida commissioner do au shi kazadala lamara jamara maso faton zara kalakta Almami Grema samma so sande bula da leza dalza sorna cida do tidin maduro. KFSW andero hawarda sudin ladin taktino wollono ma buladiya Guzamala adi saa 8 gradiya Boko Haram e sandiya tarzi gwamnati do kirtuye Bana Umara Zulum adma de jamara masoda nyanzo do kirtin zaro kalakta kala ladin adma da chodo. Sande lezana ado muhimmi muhimmi a jamara masoda ngawarnza hayar kalakta samma soro walta buladiya Mairari da dalza wuzana awada gradiya Boko Haram e tayro sanna banazana samma so sorna. Commissioner do lamara Mairiya sun mai mele adma da kindo da gwamnati de naptin lefa da soro kire la da jamara maso da isna suka gama so da ngawarnza kalakta samma so ambe wono. Commissioner Barista Kaka Shehu Lawan, commissioner shara de gwamna Bana Umara Zulum nyanzan be jamara maso da kalakkum kindo de sama pasan zalan be zai wono. Kazadala doye Yerwa dirinim kiliye ma Ali Umar Bolore she am doye fato kindawe so kindawu kasu nafti kilan zai ya soro longoro tuna sande fato kindawu za so de jamara maso do kindawu bejiro wollono ma futu gwamnati amarzana adero taman diro sotulu saladu wono. Ali Umar da de bayan jilani sande dawar tana undu ya lamar sha madon ga usur sidiya ho makalan duro doen kuru ade ma sandiya bozana mashuwal doye kindawe jama so sorin mada solu kiske zaro. Coordinator doye taba doye NYSC doron jisiya ma Umar Nura Umar re alaman na she nyanza fete farko bayan zana fasalla kuru naftin nilefa doye jamara maso duro isina kala ladin karinga admaro gwamnati di sandiro alama na tada doye lardo ambutsen ma NYSC na notana ma adima de sandi bula alo sanna ma da ba ci dan za so da ta mozana wono. Shi kazadala de Nura Umar de adma ada bayan gono sadwe sandi doye solwin ma lardi lan bayan gono. Jedo ajen jesene shima andiro hawar adma da sudu sandi alama na tadir 1000 de sauna da men piskun sandi so moza ta moza wono pane pane do kire da kutu san jamara maso da samanji janan kurme wono. Amma fasal do kosa kuri kuri me angisiya sama so ambezi wono. Nura de bayan jila gwamna kare Borno Bana Umara Zulum taida zu Bana Umara Zulum zazak sana futu do gwamnati de ngaw kunta daktin zullo tornado china duro. Shi de kazadala Daudi ade Danjuma Ali de taida zu sandi do saulin ma da nada wai burzin mai loktun zalan taida za awa adma da sarina duro askran za bayan zina.
Commissioner doye jamara maso panza banna tana ma karannum kudode she cida doye bula Gubiyolan tidin mada lezi dalzu wuzna. Abdou Garba Zakari andiro hawar da sunna din commissioner de lezi nasha doye ilmu kunjo ya kuru ade ma nasha doye Boko Haram ay banna zana pato doye dalere ya sama so asuruna. Nangam cida de sondana te da zu kurno tana ya kuru nangam din karinga admara zaktine jama soda karinga karinga admara tikin su she bayantuna. Gwamna Umara Zulum nyanza ambeji na doye banna tana da ya sam am soda ngawun za hayar kalakta sama so ambeze wono. Adarno kirmu doye Maitu Waziri Bukari andiro isina cidama doye lamara ilmu gatsine huma na bama ilan cida kwalzina lan ba bazina ya sha futu adin Islami gulzina da shitrazana sada anzi ya ke yadin guro doye furzina dina ila yim subda ishin sa tulur suwailan ande lokacin ta ala tamotrem imane cho arma da tram do ande anan dia sai kam kafa fajiraw.
Cikin fassarar labarun za ku ji cewa gwamnatin jiha za ta yi aiki kafada da kafada da hukumar share filayen noma don amfana da dukkanin tsare-tsaren bunƙasa noma na gwamnatin tarayya. Babban kwamiti da aka kafa don sake tsugunar da al'umman Baga sun kai ziyarar ganewa ido a gine-gine da ake a garin da kuma makwabtan ƙauyuka. Za kuma cewa matasa sama da 1,000 ne da aka turo su jiha shekarar ta gabata don hidimtawa ƙasa suka kammala aikin hidimtawa ƙasan a yau. Jama'a, assalamu alaikum, da fatan wuni lafiya. Ga labarun namu na yau Alhamis 18 ga watan Fabrairu shekara ta 2021, wacce ta zo daidai da 6 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar Manzon Rahama daga Makka zuwa Madina. Sunana Umar Bakari. Sabon kamfanin sarrafa robobi da gwamnatin jiha ta farfado an ayyana ta matsayin kamfani da ta samar da buhuna miliyoyi domin amfani da shi wajen sanya shinkafa da za a noma karkashin tsarin bunƙasa noma na gwamnatin tarayya, wadda hukumar share filayen noma ta ƙasa ta aminta da ayyana kamfanin ga wannan matsayin. Babban sakataren hukumar Prince Paul Ikonne ke sanar da haka yayin da gwamna Babagana Zulum kai ziyara hedkwatar hukumar da ke Abuja. Wakiliyar Maimuna Garba ta jiyo babban sakataren Prince Paul na cewa hukumar ta ba da odar samar da buhuna miliyan 2, tare da jaddada cewa za a ci gaba da hakan, tare da faɗin cewa hukumar ta NALDA a shirye take ta ci gaba da aiki da gwamnatin jiha. Babban sakatare faɗi cewa ziyara da suka kawo a kwanaki da suka gaba a watan jiya a nan jiha don duba yadda kamfanin take tafi da lamuransa ya karfafa masa gwiwa na ɗaukar ga shawara na ba da damar samar da buhuna miliyan 2 masu girman kilogiram 50 don sanya shinkafa da hukuma ta rika samarwa a ƙarƙashin tsarin gwamnatin tarayya da bunƙasa ƙasa da abinci. Ya ƙara da cewa Borno an zaɓe ta ne baya ga ma ƙalubalen take fuskanta da kuma sadaukarwa da ƙoƙarin gwamnan jiha na bunƙasa ayyukan noma. Prince Paul ya faɗi cewa gwamnati za a ƙaddamar da tsarin samar da abinci da Najeriya gwamnatin tarayya za ta yi a nan jihar Borno don ƙarfafa gwiwan jama'a su faɗa harkokin noma, kuma za a ƙaddamar da tsarin a ranar 1 ga watan Maris da ke tafe. Gwamna Zulum ya faɗi babban jami'in hukumar NALDA cewa gwamnatin sa shirye take ta ba da duk tallafi da ya kamata don samar da ƙarin cimaka da ƙarfafa manoma gwiwa don amfana da tsare-tsaren bunƙasa ayyukan gona na gwamnatin tarayya ta hannun hukumar ta NALDA. Gwamna ya ba tabbacin biyan dukkanin kuɗaɗen a ɗauni da za a azawa gwamnatin jiha. Ministan kula da lamuran jin kai da ci gaban zamantakewa Sadiya Umar Farouq ta buƙaci masu hannu da tsaki a harkar tafi da tsare-tsaren gwamnatin tarayya tallafa ƙananan marasa ƙarfi a ƙasan da su tafi da ayyukansu bilhaƙi da gaskiya. Ministan ta na faɗin haka ne a sako da ta aike ta hannun wakilinta a taron ilmantarwa na kwana guda ga masu sanya ido masu zaman kansu yadda ake tafi da tsare-tsaren a makarantar Ramat Polytechnic da ke nan Maiduguri. Wakilinmu Umaru Yakubu Kira ya faɗi cewa tsare-tsaren da gwamnatin tarayya ta samar na da nufin ƙarƙashin jagorancin shugaban Muhammadu Buhari na da nufin ƙarfafawa marasa ƙarfi cikin al'umma samun abun yi. Da take bayani a wajen, ministar da ta samu wakiltar Hauwa Gazama ta faɗi cewa an samar da tsarin horaswa ne don tabbatar da nagartan tsare-tsaren da ake tafiyarsuwa da kuma samun biyan buƙata, yayin da take buƙatar masu halartar taron su nuna sani ya kamata da tabbatar da amfana da ilimin da za su samu. Ministan ta faɗi cewa ana tsammanin mutane kimanin 35,000 za su amfana da tsarin a ƙasar baki ɗaya. Daraktan hukumar wayar da kai ta jihar, Shatima Jafar Imam, ya jaddada muhimmancin horar taron ilmantarwa ga masu sanya ido masu zaman kansu wajen tabbatar da tafi da ayyukansu kamar yadda ya dace. Jami'a da take kula da tsarin a nan jiha, Hadiza Waziri, da ta samu wakilcin mai tallafawa gwamnan jiha kan lamuran tallafawa mutane, Habu Kete Yajiwa, ya yaba ma'aikatar ta kula da jin kai ta ƙasa saboda samar da wannan tsari na horaswa. Babban kwamiti da aka samar don sake tsugunar da al'umman Baga ya kai ziyara, ya ba da umarnin gina gidaje 320, makaranti da kuma sauran kayayyakin more rayuwa a ƙauyen Mairari da ke karamar hukumar Guzamala, tare kuma da fara shirye-shiryen mai da waɗanda suka nuna sha'awarsu ta koma cikin yardansu kuma ta bisa mutunci. Shugaban kwamitin, wadda ila shine kwamishinan shari'a na jihar, Barista Kaka Shehu Lawan, ya jagoranci sauran membobin kwamitin zuwa garuruwan Mairari, Cross Kanwa, Baga da Monguno don ganewa idanunsu yadda lamura suke gudana. Wakilinmu Jedwa John Jesini ya faɗi cewa Gwamna Zulum ya umarci kwamitin a yayin da ta fara aikin ta tabbatar da cewa dukkanin al'ummomin da za a maida a maida su, kuma duk tanadi da ya kamata, kana haɗa ƙarfi da ƙarfe don cimma manufa. Daga cikin membobin kwamitin da suka kasance sun haɗa da kwamishinan shari'a na jihar Kaka Shehu Lawan, kwamishinan sake tsugunar da al'umma na albarkatun ruwa, kula da lamuran ƙananan kuma da masarautun gargajiya, wakili daga rundunar soji da sojin ruwa, 'yan sanda, hukumar kare fararen hula da 'yan majalisa. A yayin da suka kai ziyara a Mairari, Mel da Cross Kanwa ga garin Baga, Kaka Shehu Lawan ya kuma faɗi cewa za a gina ƙarin makaranti da wuraren samar da ruwan sha har guda huɗu, asibiti da kuma fadar mai sarautar yankin don tabbatar da cewa sun koma cikin natsuwa, kuma za a samar da hasken wutar lantarki irin na yankunan karkara. Barista Kaka Shehu da ya samu rufa baya kwamishinan kula da lamuran ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya, shugaban ƙaramar hukumar Guzamala Umar Kyari da na Kukawa Bukar Aji, dukkanin sun gana da sojoji a garin Monguno da Cross Kanwa domin tabbatar da cewa aikin ya samu kai ga samun dukkanin tsaro da ake biɗa da kuma aikin kakkaɓe bishiyoyi da itatuwa da ciyayi da suke gefen tituna don samar da haske wajen tafi da kai da kawo da kuma mai da mutanen don ba su damar ci gaba da harkokinsu na noma da kuma kamun kifi. Haka zalika sun sanar da ƙoƙari da ake na samar da kafofin sadarwa na zamani a dukkanin wuraren da aka ziyarta. Sojojin sun ba da tabbacin tashi tsaye don tabbatar da samun nasarar ayyukan nasu. Haka zalika, shirye-shirye da ake na sake tsugunar da al'umman Mairari da ke karamar hukumar Guzamala, kwamitin da gwamnatin jiha ta kafa ta kai ziyara a yankin. Membobin kwamitin, tare da samun rakiyar shugaban karamar hukumar na Guzamala Umar Ali da sakataren yankin Usman Lawan, game da shugaban sashin kula da ayyuka Mami Grema, dukkanin sun kai ziyara gudun ida yadda ayyuka suke tafiya a yankunan. Wakilin Kefas Dennis Dibal ya faɗi cewa mutane na Guzamala sun bar yankinsu ne shekaru 8 da suka gabata sanadiyan fitintunu da tashe-tashen hankula na Boko Haram, amma ƙoƙarin gwamnati Babagana Zulum tunda ta taho ofis na sake tsugunar da 'yan gudun hijira don komawa garuruwansu na iyaye da kakannu na samun karɓuwa, kuma waɗanda suke sha'an komawa suna da matuƙar yawa don komawa su ci gaba da tafi da rayuwarsu kamar yadda suka saba. Kwamitin da ya kasance a garin na Mairari ya yi dubi bisa abin da ake biɗa tare kuma da ba da umarnin gyara dukkanin wurare da aka lalata don baiwa jama'a daman komawa gidajen nasu. Kwamishinan kula da lamuran ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya Sagun Mai Mele ya ce gwamnatin jiha tana da dukkanin aniyanta na tabbatar da cewa an maido da zaman lafiya kamar yadda aka san kirarin jiha na gidan zaman lafiya. Haka zalika ya tabbatar da cewa gwamnati shi take ta sama jama'a kayayyaki da suke biɗa na more rayuwa da kuma komawa da zaman lafiya a yankunan nasu.
Kwamishinan Shari'a Barista Kaka Shehu Lawan ya faɗi cewa Gwamna Zulum na da matuƙar bege da burin tabbatar da cewa dukkan yadda suka bar yankunansu sun koma cikin mutunci. Kana sai umarci kwamiti mai kula da ƙaramar hukumar Guzamala da su ƙara ba da haɗin kai da goyon baya don cimma nasara. Shugaban na ƙaramar hukumar Guzamala Umar Ali ya yaba Gwamna Zulum saboda damuwa ne bisa hali da jama'a suke ciki da aniyarsa na sama musu abin da suke biɗa a rayuwarsu. Umar Ali ya kuma yaba gwamnatin jiha saboda samar da wagga kwamiti da zai dubi ga wurin da gyare-gyare da kuskurima kafin jama'a su koma. Sakataren ƙaramar hukumar Usman Lawan ya yaba gwamnan saboda samar da mutane da su aikin kuma a shirye suke su ba shi haɗin kai da goyon baya. Shugaban ƙaramar hukumar birnin Maiduguri da kewaye Ali Umara Bolori ya kira ga dillalan man fetur da su guje ɗabi'an nan na ɓoye hajar domin tabbatar da cewa hajojin na nan baje a gidajen mai don ba jama'a damar sai da saya a kan farashi da hukuma ta aminta. Ali Umara Bolori ya faɗi cewa majalisa ta sanya kafa wando guda da duk wani dillali da aka samu yana ɓoye hajar don jefa rayuwar mutane cikin tasku game da bone. Babban jami'in kula da harkar matasa masu hidimta ƙasa a nan jiha Nura Umar ya faɗi cewa tsarin zai ci gaba tabbatar da samar da jin daɗi da tsaro ga dukkanin matasa da aka turo su jihar nan duk da jita-jita da ake baza na rashin tsaro da ake ƙara azuzutawa. Nura Umar yana magana ne yayin da wasu daga cikin matasa suka kammala hidimta ƙasar nasu kana suka amshi takardun kammalawa a sakataren gwamnatin tarayya da ke nan Maiduguri. Wakilin Jedo John Jesini ya faɗi cewa matasa 1181 ne aka turo su nan jiha shekarar ta gabata don hidimta ƙasarsu ta gado. Bikin da ya haɗa da miƙa takardun kammalawa ya kuma an gudanar da shi ne tare da dubi ga ƙa'idojin hana yaɗuwar cutar corona. Ya kuma Nura Umar ya ba matasan da su kammala hidimta a ƙasan saboda ɗa'a da kuma gudunmawa da suka bada wajen tafi da ayyukansu, ya buƙaci su zamanto jakadu na ƙwarai a duk inda suka tsinci kawukansu. Ya kuma gode wa gwamnatin jiha musamman gwamna Babagana saboda tabbatar da tsaro da jin daɗin matasan a lokacin da suka kasance a jiha. Ya kuma faɗi cewa suna waɗannan lamura tare da kiyaye ƙa'idoji da aka ginda don gujewa baza cutar na corona. Shugaban hukumar gudanar da tafi da tsarin na NYSC a jiha Dan Juma Ali ya yaba wa matasan da suka kammala hidimta a ƙasa bisa ɗimbin gudunmawa da suka bada bisa ga al'ummomi mabambanta da aka tura su don hidimta a ƙasa. Kwamishina mai kula da lamuran sake tsugunar da al'ummomi ya kai ziyara garin Gubio don ganin yadda lamura suke gudana. Wakilin Abdu Garba Zakari ya faɗi cewa kwamishin ya yi dubi ga ayyuka da suka gudana na gina shaguna, ofishin baturen ilmi na yankin, ofishin 'yan sanda da kuma wurare da aka 'yan Boko Haram suka kokona. A yayin da yake sanya ido, kwamishina ya yaba da zangon da ayyukan suka ci tare da faɗin cewa dukkanin kaya da ake biɗa za a samar kuma tabbatar da ayyuka masu nagarta da inganci. Shaguna da za a samar, aikin ya kai ga matsayin rufi, kana ofishin baturen ilmi na yanki da na 'yan sanda shi ma yana dab da kammaluwa. Kwamishina ya faɗi cewa nan ba da jima ba za a kammala ayyukan, kuma gwamnatin jiha a shirye take ta ƙara samar da ayyuka gine-gine da ake biɗa don mai da jama'a yankunansu na usuli. An sanar da rasuwan wani bawan Allah nan Maiduguri, Waziri Bukar, tsohon baturen ilmi na ƙaramar hukumar Bama, ya rasu bayan fama da rashin lafiya, kuma a tuni aka yi jana'izar kamar yadda addinin Musulunci ta gindaya. Za a yi cikansa kwana 3 da barin duniya a ranar Asabar 20 ga wannan wata na Fabrairu a gidansa da ke daura da sabon gidan yari na nan Maiduguri da misalin ƙarfe 7 na safe. Labaran kenan, sai kuma kasance da mu gobe idan mai duka ya kai mu domin jin sabbin labarai daga taskar labaran namu na NTA Maiduguri. Asuba ta gari.
And it's African. It's in the tropical African country. It's originated from Africa because the name African element, this is some kind of sign that